Kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Madubi. Shirin Madubi shiri ne wanda yake duba akan al'amuran yau da kullum domin samun gyara don a gudu tare a kuma tsira tare. Sunana Yohanasu MD Ibrahim, wacce ni ce zan jagoranci shirin a yau. A tare da ni akwai Hajiya Fatima Hussaini Ladan, mai fashin baki kuma marubuciya. Hajiya Fatima Hussaini Ladan, barka da shigowa.
To jama'a, assalamu alaikum.
To Hajiya Fatima, me zaki ce dangane da mahimmancin sana'o'i a tsakanin al'umma, musamman 'ya'ya mata?
To jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Idan aka ce sana'a abu ne wanda ke da muhimmanci tsakanin maza da mata, ba wai mazan kawai ba. Sana'a tana da muhimmanci ga rayuwa. Idan aka ce ga mata, ba wai ana nufin cewa sana'a ta ta'allaka ne kawai kan matan aure ba. Duk haka haka ga 'yan matan su ma.
Su kaɗai haka. Mm.
Saboda idan mace tana cikin gidansu akwai buƙatar rayuwar da ba lallai dole a mata ba. Ƙila kina buƙatar siyan hoda, jan-baki, gazar, wani atamfa, wani anko, wani sauran abubuwa. Ba lallai iyayenka komai za su yi maka ba. Za su yi maka daidai abin da suke da halin shi.
Gaskiya ne.
Idan kana sana'a za ka iya fiddawa ka yi ma kanka. Wani abun ba dole sai ka roƙa ba. Zamani ya wuce da za ka ce sai ka roƙi saurayi ya maka abu. An wuce da wannan yayin yanzu. So ba sai ka dogara da wani ya maka ba. Sannan kuma still macen aure. Maza yanzu yanayin da ake ciki na rayuwa ba kowa ne ke son bani bani ba.
Ba kowa ba, gaskiya ne.
Kuma al'amarin sha'anin aure ba komai ba ne bai ta'allaka kan cewa namiji wajibin shi ne ya maka. Akwai abubuwan da ba wajibi ba ne ba.
Yi maka. Mm.
Kuɗin zuwa biki, suna, dangin kai, wasu hidima ta taso da sauran dai abubuwa. Ba kowa ba ne wanda zai ɗauki maka duka wannan nauyi.
Mm. Nauyi.
So idan kana da sana'a kana mai da taro sisi, za ka fidda cikin wani sana'a ka yi. In ka yi baƙo za ka siya abu ka bashi ko ka ɗauki kuɗin ka bashi da sauransu.
Har ma ka taimaki danginka da dangin mijin gaba ɗaya.
Yau, yauwa ka taimaki kanka, ka taimaki kowa da kowa kenan.
Mm.
To kina idan baka sana'a taya za ka yi?
Mm. Gaskiya ne.
Ta sana'a ba wai sai kana da irin dogon jari ba ka ce a'a bari sai na kai wani limit da zan ce lokacin zan fara sana'a ko sai na tara wasu kuɗi ko sai na tara 'ya'ya. Ba haka ba ne ba. Kana son shiga biki, ƙila zanin ka yanzu mata ba abin da ake yi, zanin ka ake fara dubawa.
Mm.
So mijinka zai maka daidai halin da yake da shi saboda me Allah ya ɗora mashi ya maka abin da yake da hali.
Yanzu ban tari lumfashinki ba, kamar da kika yi maganar mazaje. Me za ki ce game da mazajen da za ki ga kamar yanzu suna hana matayensu su yi sana'a, kamar suna tunanin wasu suna cewa ba su son a rinƙa shigo masu gida, ko kuma in mace na sana'a za ta rinƙa tara mata suna zuwa su yi ana gossiping, ana gulma, ana abubuwa wanda suna ganin kamar hakan yana kawo illa ga zamantakewa, duk da kin san ana yi ɗin. Mata za ki ga suna kawo mata suna siyan kayayyaki a wurinsu, amma still ba wannan kaɗai ɗin ake yi ba.
Na'am.
Ana amfani da wannan dama ana gulmace-gulmace da abubuwa.
Misali to ai ya danganta da wa ka aura.
Mm.
Idan mutum ka san cewa wace ce matarka, ƙila ka zaka kana da yaƙinin cewa ba za ta wani abun da bai kamata ba.
Mm.
So duk da cewa komai dama shi zaka bi da addu'a. Ba za ka ce cewa 100% ba abin da kake nema za ka samu.
Gaskiya.
Misali ka ce ai matarka komai 100% tana yin daidai ko kuma cewa baka yarda da ita ba za ta yi daidai ba.
Mm.
Duka ma duk wannan ba yanda za ka ce abubuwan nan sun shigo. Tana sana'a, tana saida abu dole mata su shigo su saya. Mace ce macen aure ba zai yiwu a ce ki riƙa ɗaukaka kina fita waje saidawa ba. Cikin gida kina buƙatar zaki sana'a da za a shigo cikin gidanki a saya. Duk wanda za a fita ce ƙila ki za ki wakilta wasu su yi. A musulunci ma halatta mace ta yi sana'a, ta yi kasuwanci. So kin ga ba dama ka ce ba za ka bar matarka ta yi sana'a ba. Zai yiwu wannan sana'a da za ta yi za ta taimaki 'ya'yanta. Ilimin su ƙila akwai abubuwan da ba za ka iya ɗaukar nauyin su ba, duk za ta taimaka maka a ciki.
Za ta ɗauka.
Duk da mutane ke maza kamar mutum ya kama cewa sana'a ba za ta yi mashi komai ba, dole za ta yi maka ta wani ɓangaren. In ba ta yi maka ba kai kanka mijin, to za ta ma 'ya'yanka.
Sosai.
Idan ta sai ma ɗanta riga ta sanya mashi, wa ta taimaka? Kai ta taimaka.
Mata. Mm.
Yau idan gishiri ta ƙara ba sai an jira ka ka dawo ba. Gishiri ya ƙare ba sai ta aika maƙota ta ce a yi mata gishiri ba ko kuma ta je ta roƙo ko ta ranta. Za ta iya fidda kuɗinta ta siya. Kin ga nan ma ta taimaki mijinki nan. Ni sai in ga cewa kama ce matarka ba za ta yi sana'a ba kuma baka ɗauke mata dukkan buƙatunta na rayuwa ba. To kamar wani abin da zan iya cewa baƙin ciki ne. Wani kin ga zai ga cewa a'a shi bai san matar shi ta doshi kuɗi ko kuma bai san matar shi ta yi kuɗi so za ta raina shi ko izza ko wani abu. To duk wannan bai taso ba. Wa ba maganar izza ko wani ƙarƙashin ka take dai. Dole ne matarka matarka ce. Dan ta yi kuɗi ko ta fi ka ba wani abu ba ne ba. Abun Allah ne. Zai yi ƙila kai ma wani lokaci sai ka fita. Ya danganta.
Amma kuma still akwai mazan da za ki ga sun bar matan na sana'a amma kuma sun saki ragamar hidimar Iyali gaba ɗaya sun ɗora masu. Kamar yadda kike magana 50-50, kaɗan taimaka ta nan shi ma ya taimako ta nan.
Yauwa.
Wasu za ki ga suna magana akan za ki ga duk an saki ragamar gida an bar masu saboda an ga suna mai da taro sisi.
To ai Malama Hannatu, ai daga jin wannan kin san cewa zalunci ya shigo ciki. Bai yiwuwa dan ka samu matarka misali offer, kawai sai ka ce to ai wannan offer zuwan ta gidan biki cikin wannan sutura ta sanya kuɗin kayanta daga sallah sai sallah cikin wannan offer ɗin yake, cikon gishiri cikin wannan offer ɗin, komai daga cefane cikin duk wannan offer ɗin. Bai yiwuwa da ka samu mata aiki ko kuma da ka bata jarin 50,000 ko 20,000 ko 10,000 ko 5,000, sai ka ce cikon magi cikin wannan 5,000 yake sana'ar da take yi, cikon gishiri cikin wannan yake, siyan kuka cikin wannan, sai ma yaro wando cikin wannan, sai komai a ce ya tattara cikin wannan dubu ɗan kuɗi da ka bata don ta yi sana'a.
Duk ciki. Mm.
Ina za a je?
Gaskiya to mu dawo ga 'yan mata. 'Yan mata suna complain su ma akan za ki ga suna neman, suna samu kuma har suna taimakon gida. Amma wannan sa suturar za ki ga wata har ya kai ta ga tasi abin hawa. Yana jawo wasu a ƙi aurensu a ce ai kamar suna sakarci ne. Ana yi ma sana'ar wani kallo ta wata fuska ta daban.
Na'am.
Wanda haka za ki ga yana ɗan kawo illa ga rayuwarsu wurin samun miji haka da abubuwa.
Da mutuncinsu.
Eh.
Eh to amma sai in ga kamar cewa ban ce duka maza ba, amma dai mafi yawancin su kansu mata mazan masu abin hannun su suke so. Za ki ga cewa mai sana'a ko wadda take da aiki a hannu, mata ma yanzu ai ma da ne ake cewa maza ready made, yanzu mata ma ready made ake nema. Sai ki ga an ce to me ke gare ta ko gidansu me suke da shi ko me za a kawo ma ɗakina da sauransu.
Mm. Mm.
To batun mace wai dan tana tunanin cewa wai kada a ce ita kaza ce ba za ta yi sana'a ba, bai taso ba. Duk inda mace ta tafi ta kama mutuncin kanta.
Shine.
A rayuwa mutunci ya fi kuɗi, kuma mutunci shine babbar kaddarar ƴa mace. Dan na yi sana'a ko kin yi sana'a kin tabbatar da cewa ke tsakaninki da Allah kin yi daidai iyawarki, kin kara mutuncinki da na danginki na iyayenki. To me zai sa ki damu da cewa me ake cewa?
Me ake ciki gaskiya?
Bai yiwuwa. Duk namijin da zai ce ba zai aure ki ba yau saboda kina da mota ko kina da gida ko kina da ƴan kuɗaɗe a account ba zai aure ki, to ai ba miji ba ne ba. Saboda idan kin shiga cikin gida ki tabbatar da cewa ba zai so a ce kin kai matsayi a rayuwa ba. Yau kuma mace za ta so a ce ta auri wanda zai taimaka mata, ya tallafa mata, ta dogara da shi ta yadda za ta zama wani abu ita ma. Mata ma suna da irin fa gudunmawar da za su ba da wurin ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Ba za a ce komai namiji ba, a'a. Yau a ce da ana duba irin ilimin mace, kasuwancinta, sana'arta, to da mata yanzu ba wai a ce rige-rigen shafa mai ko karya kallabi da sauransu ake yi ba, ba wai wannan gasa ake ba. Da yanzu gasar me kike a kasuwanci, wani aiki kike nema, me kika kai a matakin ilimi, da yanzu gasa ake yi ba wai gasar ɗaura kallabi ba da shafa mai ba.
Yaya samun ki yake? To yanzu kamar in muka duba a yanayin samu, za ki ga namiji da samun shi da na mace ba ɗaya ba. Eh, to kasancewar mace ta tashi ta taimaki mijinta, hakan ina ga ba zai iya zama illa ba don tana neman, don tana sana'a. To amma za ki ga ko ta wurin dangin, ko dai dangin ta ki ji ana cewa ya dogara da mace ita shi wurin shi take ansa kaza kaza. Za ki ga wannan complaint ɗin yana ta biyowa baya. Duk abin da ta samu shi take kashe mu kaza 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 kaza.
Eh to,
Wanda kuma ita ta san sirrin cikin gidanta misali.
na'am.
Tunda kin gani ita ƙila ta akwai halaccin da ya mata a baya, wanda yanzu Allah ya ɗago ta, ita kuma tana sana'an ta kai wani mataki suna rufa ma junansu asiri tare amma ga matsala ta wurin dangi yana biyowa baya.
Wanda ba za ta manta ba. Mm, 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 wanda bai gane ba ƙila ma yauwa. Mm, mm, na'am.
Mm.
So ai ni sai in ga cewa idan namiji ya bar mace ta yi tafi aiki ko ya bar ta cewa ta yi kasuwanci, ni a ganina ya taimaka mata ne.
Mm.
Ba zai yiwu ba yau miji ya baki ki aiki amma kuɗin aikin nan da kike samu ki kama ki riƙe. Ba ki taimaka mashi da komai, babu tallafin kuɗin magani idan bai da shi ko tallafin sayan sutura ki aje. Yau ni ina tunanin kina da miji kina samu, za ki shiga kasuwa ki sai ma kanki lace ɗin dubu kaza. Sai ki fidda cikin wani kuɗin da kike da shi, shi ma ki mashi. Ba wani abu ne, kyautatawa ce.
Mm.
Ita kyautatawa tana da daɗi. Mijin da ya baka kake wannan aikin ma ya taimake ka ne. Wani zai iya cewa ba za ka yi aikin ba tunda ya ajiye maka ci da sha da sutura ya hana ka aikin.
Ya kyautata maka.
To in ya baka fa?
Ai da kika yi maganar kyautatawa kuma, za ki ga ke kamar yadda kika faɗi ya zama kyautatawa.
Mm.
Eh, haka ne kyautatawa. Amma kin san akwai matsalolin mata waɗanda za ki ga ana suna yi kamar sun kyautata, wasu kuma su ba kyautatawa kaɗai suke dubawa ba. Za ki ga suna yin amma suna gori ko kuma su fita waje suna ni nike ma mijin kaza, ai komi he ni, komi kaza, kuma a rinƙa juya shi saboda ana taimakon shi.
So ai so ban goyi bayan matan ba, amma me daga inda kika ga mace ta fara yin gori, ƙila namijin ne ya ga matar shi tana da shi.
Sai ya zauna trust ya ce kuma sai ta mishi. Misali a ce nan gefe guda tana kasuwancinta, amma me in zai sayi abu sai ya buɗe yar wardrobe ɗin da take ajiye kuɗi ko loka, sai ya yi gaba.
Ya ɗauka.
Yau tana kaza sai kaza, kawo naira kaza mai kasuwanci kaza, sai ya tafi da wannan kuɗi bai dawo ba.
To ai da an zama ɗaya.
A'a, ai mace kai kana auren mace, eh, duka ragamar ta dawo bisa kanka kuma kai ne ja gaba, amma dukiyarta ba a ce ta zama mallakin ka ba.
Gaskiya ne.
Mace za ta taimaka maka da abin da take da shi, amma bai kasance cewa na dukiyar ta zama taka ba ai.
Mm.
Mace ya kamata su ma matan su kyautata, su ma mazan kuma su gane ana kyautatawa. Wani idan biki mashi dukkan hidimomin shi ba da na gidan shi da na dangin shi da na me, sai ce baki ba. In shi ke da shi ai zai maki. Ai ba zai yiwu ba. Nauyin ka ne Allah ya ɗora maka.
Mm.
Kada dan matarka tana da kuɗi ka dogara ka ce komai sai ta yi maka.
Sai ta maka gaskiya.
Kai ma ka tashi ka nema. Kai namiji kullum kada ka manta cewa kai fa namiji ne.
Mm.
Kana da iko, dole ka tashi ka nema ka ma iyalanka daidai ƙarfinka. Sauran kuma da baka da shi to ban mata ita ma sai ta yi.
Dai ƙarfin ka. Sai ta yi.
Ita ma taimakon juna ne, ba ku san inda Allah zai kai ba. Kila shi ma kina ganin cewa shi kike taimaka ma da naira 100, shi ke taimaka ma da 1,000, shi ke taimaka ma da man ya sa mota, shi ke taimaka ma da kayan abinci. Gobe Allah kam sai ga cewa kila ma wannan gwamna ne ko shugaban ƙasa ko kuma dai wani mai matsayi ko wani babban ɗan kasuwa.
Mm. Mm.
To ya dawo cewa ke za a yi mawa, to kuma sai ki ce yaya kin gama gori.
Gaskiya ne.
Shi gori baki ɗaya bai da daɗi, amma me kada kuma fa a saka ma mace abu kuma a ce dan ta yi magana a ce tana gori. Wata fa gaskiya take faɗa.
Take faɗa. To amma yanzu tunda muka ga matsalar gaba ɗaya matan na da tasu, mazan na da tasu. Shin wane kira kika ga ya kamata ki yi ma mazajen wurin su rinƙa barin matansu suna sana'a? Sannan wane wa'azi za ki ma matayen da su daina gori idan sun yi wa mazajensu ko don sun taimaka ko wani abu?
Na'am.
Mm.
So ni duka bari na haɗa kan mazaje da matan aure da kuma 'yan mata.
Mm. Mm.
Farko bari mu fara ga 'yan matan kafin ma su shiga gidan auren kenan.
Mm.
Ya kamata mace dan kina karatu kada ki ce ba za ki sana'a ba.
Gaskiya ne.
Sana'a tana da matuƙar muhimmanci ga rayuwar 'ya mace.
Sosai.
Ki samu ba sai kin tanaji wani babban jalli da za ki kasuwanci ba.
Mm.
Ko ɗan abu ƙalilan ne ki riƙa jujjuyawa wanda za ki riƙa mai da taro sisi. Ko da kin samu aiki zai taimaka miki ta wani fannin. Kuma za ki ma iyayenki wani abun shi ma.
Sosai.
Duk yanda iyayenka suke da ƙarfi, yau idan ka sai wani abu wanda ka duk da sun fi ƙarfin shi ka ba su, za su ji daɗi cikin ransu. Za su san cewa idan kana da abin da ya fi haka za ka musu.
Za ka masu. Mm.
Kin ga yau an fito atamfar ƙawarki dubu kaza. Kina so ki saya, baki da hali, ya za ki? Shi irin wannan ne ke sanya mata su shiga wani hali. Shi za ki ga cewa yanzu ana ganin cewa ai wannan sayan hoda da zani da takalmi shi ke kai mata ke faɗawa ga halaka. To idan kina sana'a fa, ba za ki tunanin cewa ki bai sauran ke maki ba. Wani saboda yawan tambaye bani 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 tun kafin auren zai gudu. Ya ce a wannan idan na tafi idan aka yi auren ban san ina za ta kai mu ba.
Kuma hakan zai kare mata daga faɗawa ga halaka wurin ɓata ransu, ɓata rayuwarsu ga nema.
Yauwa, kwaɗayi da sauransu duk ba abin da yauwa.
Gaskiya ne.
To sannan kuma idan har mace ta yi aure, kada ki je ki runguma hannuwa ki ce ai ni mijina kwamishina ne, ni mijina ɗan kasuwa ne, ni mijina kuɗi gare shi, ba zan tashi in yi kasuwa ba.
Mm.
A'a, duk kuɗin da miji yake da shi, wallahi yawan bani bani yana kawo matsala.
Gaskiya ne.
Zauna ki sana'a mai da taro sisi, samu abin da za ki riƙa yi, ki wai abun da ba kin tambaye shi ba, kin san cewa zai iya maki ko haƙin shi ba kin tambaya ba, kawai yi ma kanki. Shi kanshi wata rana,
Tun da kika ce haka, to a gurguje su mazan ki masu wa'azi akan su rinƙa barin matayen suna sana'a a gurguje.
shi kuma yauwa, su kuma maza ni dai abin da kullum nake magana shine cewa kada a sanya ma mata ido, ka ce duk abin da ta samu kana na lissafe. Ai ni na maki sanadin kaza, ai ta hanya ta kika samu kaza, in ba da na yi kaza ba da kaza. To duk a saki wannan. Ka gane cewa matarka matarka ce, duk abin ta zama dai cewa duk abin da ta kai a rayuwa ta ce, in za ta sa las ɗin 500,000 ta fita, ta za a yi wane ne mata, ba za a ce ta tai ba.
Kai. Mm.
So da ai matar shi ce.
Mm.
To don haka a cire baƙin ciki da komai da wani ganin cewa ita mace ai ban so ta fi ni ko ta raina ni ko ta me, a duk wannan bai taso ba ma. In ka saki fuska ne matarka za ta raina ka, ba ana cewa ka ɗaure a cikin gidanka ba. A'a, idan ka sai ka mai da kanka wani iri shine mace za ta raina ka. Amma ka kama kanka ka yi daidai abin da kake da ƙarfin shi, dan ta yi wani cikon wani abu me kai na wani ƙoƙari ta yi.
A dai bata 'yancin kanta.
To a yauwa a ba mata dama su kai da inda za su kai. Mata ma suna da irin gudunmawar da za su ba da wurin tafiyar da tattalin arzikin ƙasa. To su ma mata a ba su dama su zo su kai ga inda suke so su kai.
To a gurguje Malama Fatima, lokaci yana hararen mu, sai ki sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, wassalamu alaikum.
To a madadin baƙuwar tamu Hajiya Fatima Hussaini Ladan, a nan shirin zai dakata, sai ku tare mu sati mai zuwa in Allah ya kai mu. Ni Hanasu MD Ibrahim nake cewa mu haɗu da ku a wani makon in Allah ya so.